Eh, turƙash, lalle babu shakka akwai cakwakiya a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango mai taken suna Izzar So. Domin fa a yanzu haka wato a Hajiya Sara ta gama yin duk wani shige da fice da za ta yi wajen ganin cewa ta samu galaba akan mai girma Matawalle. Mun san da cewa dai a yanzu haka Hajiya Sara ba ta da wato wani ƙuduri face ta koma gidan mai girma Matawalle, wanda kuma mun san da cewa Hajiya Nafisa ita ta riga ta bar wannan gida, kuma lalle babu shakka ba ta sha'awan ta ƙara komawa a yanzu haka. Abubuwa da dama sun faru a cikin wannan ƙayataccen shiri, duba da ganin cewa a wannan wato season 5 ne muka ga mahaifiyar Hajiya Nafisa, duba da ganin cewa a baya ba mu taɓa ganin ta ba. Sannan tun lokacin da aka wato fara haska wannan ƙayataccen shiri na Izzar So fa a taɓa nuno ta ba sai a wannan lokaci. Kuma mun san da cewa a baya fa an ɗau wato shekaru ana haska shirin Izzar So. Cikin nufi na Allah da yanzu haka an fara wato nuno mahaifiyar Hajiya Nafisa, a yadda lalle babu shakka kusan wato halin a mahaifiyarta Hajiya Nafisa ta yi. Wannan shine irin halin da ta ɗauka. Ita ma mahaifiyar nata tana da izza, tana da nuna isa sosai da sosai. Kuma babu shakka tun lokacin da wato aka bayyana cewa wato Hajiya Nafisa ashe ba 'yar gidan mai girma Matawalle ba ne, daga wannan lokaci fa mutane sun yi mamaki sosai da sosai. Wanda a yanzu haka kuma mun san waye wato mahaifin Hajiya Nafisa. Kuma lalle babu shakka mahaifinta fa ba shi da abin hannu, ba shi da kuɗi, amma kuma a yanzu haka wato mahaifiyarta da aka nuno a cikin wannan ƙayataccen shiri, wanda ta zo ta ɗauke ta a daidai wato lokacin da ake shirin yi wa Hajiya Nafisa aure, mun fahimci cewa mai kuɗi ce, sannan kuma ma tana harkar siyasa. Kuma lalle babu shakka a harkar siyasar nata kamar fa sun taɓa samun saɓani da Babala Hayatu, wanda Babala Hayatu ya kasance wato mahaifi ne shi a wajen a Isa. Kuma fa Isa shine wanda yake matuƙar son Hajiya Nafisa, kuma shine wanda yake son zai aure ta. A daidai lokacin da wato Isa da kuma Hajiya Nafisa suka zo gidansu, a daidai wannan lokaci fa an tozarta Isa, fara ganin cewa Isa ya ga wato asalin waye shi, ya ga wato mahaifiyar Hajiya Nafisa shin waye shi da kuma wato waye babansa. A daidai lokacin da wato ya faɗi sunan babansa, mun san da cewa mahaifiyar Hajiya Nafisa ta girgiza sosai da sosai, sannan kuma ta tsorata. Ashe wato akwai abin da wato ya taɓa haɗo su a baya, akwai tsama tsakankanin su. Kuma babu shakka mun san da cewa 'ya'yan sun yi iya bakin ƙoƙarin su domin iyayensu su gaya musu wato abubuwan da suka faru a tsakankanin su, amma kuma ina, sun ƙi su gaya musu, wanda mun san da cewa dai lalle babu shakka faɗa ne na harkar siyasa. Isa ya tambayi mahaifinsa shin me ya faru, duba da ganin cewa ita dama mahaifiyar wato Hajiya Nafisa ta ce Isa ya tambayi wato mahaifinsa, amma kuma ina, mahaifinsa ya ɓoye mai, ya ƙi ya sanar da shi. Sannan ita ma karan kanta wato Hajiya Nafisan ita ma ta yi iya bakin ƙoƙarinta ta tambayi mahaifiyarta, amma kuma mahaifiyarta ta ƙi ta gaya mata. So shin me dalili? Kuma wannan wani irin abu ne da har yanzu an ƙi bayyana mana? Ya kamata wato a ce an bayyana mana wannan abu a cikin wannan ƙayataccen shiri wato mai taken suna Izzar So. Sannan kuma mun san da cewa Umar Hashim daga farko dai wato ya shiga cikin cakwakiya, sannan kuma daga ƙarshe Allah wato ya komai da wannan matsala baki ɗaya. A daidai lokacin da wato Umar Hashim ya shiga cakwakiya shine fa daga daidai lokacin da wato Malam Hashim ya kawo shi wato wajen mai girma Matawalle a matsayin cewa ashe wato Umar Hashim shine wanda mai girma wato Matawalle yake nema da jimawa, ashe shine asalin ɗansa. Shi kuma daman malam a baya, a daidai lokacin da wato mai girma Matawalle yake tura wato loyansa wajensa, a daidai wannan lokaci malam bai so ya ba da Umar Hashim ba, sanadiyar wato so da yake mai da kuma shakuwa da suka yi da kuma wato ya rene shi ne tun wato yana ƙarami. Wannan shi dalilin da ya sa malam ya ga cewa ba zai iya rabuwa da wato Umar Hashim a daidai wannan lokaci ba. Amma daga ƙarshe da ya sake tunani da kansa, sai ya ga cewa babu amfanin haka, gwanda ya mayarwa wato a mai girma Matawalle ɗansa. A daidai lokacin da aka mayar da Umar Hashim, ya yi mamakin abin da wato aka yi a gabansa, duba da ganin cewa an kama wato bayyana cewa ashe mai girma Matawalle ne asalin mahaifinsa. Abin ya bashi mamaki har sai da wato ya tambayi malam, a yadda wato malam ya ce mai, kai dai ka zuba idanu, yadda ka ji wato abin suna faruwa haka suke a zahiri. Kuma malam ya tabbatar mai da cewa fa ba shi ba ne asalin mahaifinsa. So wannan shi dalilin da ya sa Umar Hashim ya yi mamaki sosai da sosai. Kuma mun san da cewa a daidai wannan gaba wato yana shirin auren Karima ne, amma tun lokacin da ta bayyana cewa shine wato Aliyun mai girma Matawalle, tun daga wannan lokaci maganar wato aurensa da Karima ya cancel, duba da ganin cewa shi mai girma Matawalle ya fi son wato Umar Hashim ya aure Hajiya Nafisa. Kuma daman ya yi wa wato Hajiya Nafisa alƙawari kan cewa duk ranar da aka ga wato ɗansa.
Lalle babu shakka sai ya haɗa auren su. To wannan shi ne dalilin da yasa a yanzu ma haka wato yake so ya haɗa wannan aure, duk da dai wato gaba ɗayan su ba sa so, amma kuma shi Umar Hashim ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya danne kawai domin ya yi wa mahaifinsa biyayya. Wannan dai shine kaɗan daga cikin abin da yake faruwa a cikin wannan ƙayataccen wato a shiri na Izzar So. Idan bidiyon na ya burge ku, kar ku manta ku danna mana liking da kuma wato alamar nan ta subscribing. Sai mun ƙara jami'a da ku a cikin wani sabon bidiyon.